Dr. Muhammad Ali Pate, a matsayinka na babban ministan lafiya na Najeriya, shin wani albishir za ka yi wa 'yan Najeriya cewa yajin aikin da likitoci ke yi a ƙarƙashin mulkin ka yana iya zama tarihi?
To, alhamdulillah, ina albishir wa al'ummar Najeriya cewa da taimakon Allah da kuma yardan ma'aikatan lafiya, ba likitoci ba, duk sassa-sassa na ma'aikatan lafiya, in Allah ya so ya yarda, tashin hankali da rashin zama lafiya da yajin aiki da ake zai ragu a wannan lokaci da za mu shiga, domin za mu gina adalci tsakanin ma'aikatan lafiya na sassuka-sassuka. Kuma shugaban ƙasa ya ba mu dama cewa mu zauna kowa a dubi bukatunsu, waɗanda za a iya a yi, waɗanda ba za a iya ba a musu bayani, mu kuma sa al'ummar Najeriya a gaba, domin lafiyan Najeriya, lafiyan al'ummar Najeriya ba abu ne da za a yi wasa da shi, domin lafiya ya fi komai. Saboda gwamnati ta fifita wannan harka, kuma ma'aikatan lafiya ma mun yi kira a gare su, kuma su ma sun fara ansawa. Muna ga cewa cikin ɗan lokaci wanda ba da jimawa ba, yin yajujjukan aiki da ake yi nan za su ragu a al'ummar Najeriya.
Dr. Muhammad Ali Pate, a ƙarshe, menene burin ka ɗaya ko biyu a wannan sabon aikin da ka karɓa?
Cewa harkar lafiya a Najeriya zai bunƙasa, rashe-rashen rayuka da ake yi daga cututtuka wanda za a iya hana su aukuwa za su ragu, sannan kuma al'umma za su samu sauƙi wajen samun kulawa mai inganci daga asibitocin gwamnatin tarayya da kuma taimakon gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, har asibitoci na mataki na farko, wato primary health care, su ma su bunƙasa. Wannan shine burinmu, kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu da idan Allah mu ga cewa al'ummar Najeriya ta amfana da tsare-tsaren gwamnatocin daban-daban da suke yi akan bunƙasa harkar lafiya.
A ƙarshe, Dr. Muhammad Ali Pate, ka yi maganin Allah yadda za a fara ƙera magunguna a Najeriya, don kusan kashi 90 cikin 100 na magungunan daga waje ake kawo su. Wani ƙarin haske za ka yi kan wannan?
To, kamar yadda wasu ƙasashen suke sarrafa magungunansu wanda zai kula da al'ummansu, mu ma ya kamata a ce wasu magungunan da za mu yi amfani a ƙasarmu mun sarrafa su su zamanto ingantattun magunguna wanda su aiki kuma su taimaka da ci gaban rayuwar al'ummarmu, kuma su bar wannan arziki da ake yi wajen sarrafa magani ya zamanto ya zauna a ƙasarmu. To, muna da niyyar kawo tsari wanda haka zai ƙaru a nan gaba, ya zamanto cewa waɗansu magungunan da ake sha a Najeriya ya zamanto kyansu ya kai na ko'ina da ake samu, yadda mu ma yadda suke kawo mana za mu kai maganin mu ma mu sayar a wasu ƙasashen.
Dr. Muhammad Ali Pate, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.